Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, ina yi wa kowa fatan alkhairi. So yau muna 5 ga watan Disamba 2024. Insha Allahu za mu ci gaba da trading akan price action strategy. Price action strategy. Bari ya ɗanyo ƙasa ya ba mu entry point. Duk da ya yi gap up, amma in ya yi ƙasa ƙasa sai mu shiga. Bari ya ƙara ƙasa ƙasa. Duk da ya dawo da ƙarfi, amma dole definitely nan baya za su shiga. Saboda me? Saboda expansion ne. Kaga ya dawo da ƙarfin nan, amma dole buyers nan za su shiga saboda expansion. Kun gani? A bari mu maku bayani. Bari ya gama sai mu maku bayani. Definitely buyers za su shiga, zai ba mu riba. Ka gani? Ka gani? Saboda me? Expansion ne. Expansion. A waɗanda suka sani na san za su gane, amma bari in ɗan yi maku bayani kaɗan. Saboda nan kaga up market ya yi higher high, ya yi breaking wannan a sellers area ɗin. Sai nan ya yi lower low, ya yi breaking wannan buyers area ɗin. Sai nan ya ƙara yin higher high, ya yi breaking wannan sellers area. Sai ya ƙara yin lower low, ya yi breaking buyers area. So definitely nan buyers za su shiga saboda me? Muna ranging market. In ka duba two deviation upper ya yi flat, one deviation ya yi flat, middle Bollinger ya yi flat, one deviation lower ya yi flat, shi ma haka two deviation lower. Duk da me? A duk da muna strong downtrend based on EMAs, muna major downtrend. Amma nan definitely dole buyers ne za su shiga saboda in ka duba a ranging market ne based on Bollinger. Ka gani? Ka gani? Tunda sun yi flat, typical ranging market kenan based on Bollinger. A so kuma market yana juyawa a, in ka duba za ka ga yana juyawa a one deviation, two deviation, yana juya a two deviation upper, yana juya a one deviation upper, kuma yakan juya a one deviation lower. So market a ranging market dama abin da kawai yake yi kenan. So daga nan wurin muna da ranging market zuwa nan. Duk da kana ganin major downtrend ne. So wannan shine a taƙaice. So bari mu je mu duba mu gani. In mun samu wani opportunity sai mu yi trading ɗinmu. Wani jiya yake tambaya yake cewar wai mutum idan ya iya price action zai iya trading ɗin forex? To ai forex nake gaya maka, idan ma ka iya price action to forex ina mai tabbatar maka da za ta maka sauƙi sosai. Eh, sosai ma kuwa. Saboda kai da ka san candle, kai da ka san me candle zai yi, to me zai sha maka kai? Sannan duk duniya in dai kasuwar akwai wannan kandilan, in dai akwai wannan kandilan, ko crypto ne ko volatility ne ko forex ɗin ne, kowane irin financial market za ka je ka yi trading ɗinka lafiya lau, hankalinka kwance. Shi price action zai gaya maka kawai ga abin da ya kamata ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Shi ne kawai.
To ga wani pullback fa. Eh, ga wani pullback. Bari mu ga ya rejection. So bai rejection ba. Ya ɗan muna sama sama. Idan ya bamu entry point za mu shiga. So bai bamu ba, sai mu haƙura da shi. Saboda nan da ya fara yin, ya ɗan fara yin ƙasa. So yadda muke da flat EMAs ɗin a wurin nan, da ya fara yau ƙasa yana iya zuwa ya muna morning star, ya yi consolidation. Amma da da farko ya fara zuwa ya muna rejecting, musamman ma yadda muke da double bottom a nan, so zai iya rejecting ya koma ya muna morning star ma ya ci gaba da tafiya. So shi yasa ba mu shiga trading ɗin ba. Amma da da farko ya je ya muna rejecting da ƙarfi yadda ya yi na biyun nan, so sai mu shiga da buyers, da sellers I mean. So wannan shi ne. Abun fa sai dai in kai ka je kai abin da ba haka ba. Amma in dai ka ɗan fahimci kasuwar za ka ga nan ma ka ga double bottom. To amma market yana so ya canza. Bari mu da shi. Bari mu duba normal market mu ga me take cewa. Oh, kwana biyu ma ban samu na yi trading ba wallahi. Jiya na yi trading amma gaskiya ban samu na ɗora shi a YouTube ba ne. Amma jiya na yi trading. Nan mun yi missing nan saboda retracement ne wannan candle ɗin. Ya yi closing around number sannan ya yi rejecting a one deviation upper. So ba komai. So amma ina tunanin fa killa trading ɗaya za mu yi saboda kun ga irin yanayin kasuwa. Normal market fa kenan. Duba fa ka ga kasuwa sai a hankali. So killa mu bar shi haka nan tunda ba wanda ya samu dole sai mun yi. A gani duk kasuwar sai a hankali. So mu kuma muna ƙoƙarin mu yi abin da muka fahimta ne, ba wai kawai za mu shiga trading anyhow ba. To gashi nan bidiyon mu ya kai almost 10 minutes. Ina ga anan za mu dakata. Yes. Yes. Nan mun shiga da sellers saboda engulfing zone kuma muna major downtrend. Eh, definitely zai ba mu riba shi ma insha Allah, duk da ya ba mu bad entry point, amma definitely nan zai ba mu riba shi ma. Saboda me? Nan muna da engulfing zone. Bari in zana muku shi ku gani. Kaga nan ga zone ɗinmu, sorry, bari in Zana muku gani. Kaga nan zone ne, sannan nan ma zone ne. Muna da 1, 2, 3 white soldiers. Market ya zo a 20 EMA, sai na ga yana ya yi wani rejection a nan wurin. So shi yasa kawai ban ma tsaya neman entry point ba, na shiga da sellers. To kun gani ya ba mu dai draw. So amma na ya kamata definitely dama sellers su shiga da ƙarfi. Saboda me? Saboda wannan engulfing zone ɗin. Amma ka ga yanzu sellers ga yanan suna shiga. So dama trading ɗaya dai muke so mu yi. Idan mun yi, mun samu biyu mun yi amfani da shi, to shi kenan. Wannan ko faɗuwa muka yi, dama haƙura za mu yi da shi, saboda wannan zone ne. Idan kana major downtrend, idan kana major downtrend, musamman ka samu three white soldiers nan, ya kamata a ce ko wannan ya taɓa wannan wick ɗin, kaga ya rejection, so nan za ka tafi da sellers. Saboda me? Kana below EMAs. Sannan ka duba ai tazarar a EMAs ɗin, za ka gani da 100 da 200 akwai tazara, da 100 da 50, ka gani, da 50 da 20. So kana major downtrend. Sannan sai muka samu pattern, muka samu pattern, ka gani, da muka samu 1, 2, 3 white soldiers. Kuma in ka duba wannan ai wick candle ne, ka gani, wannan wick candle ne. Sannan yanayin yadda na ga wannan ya rejection, shi yasa kawai na tafi da sellers. So amma ga nan dai ya dan bamu bad entry point, ya bamu draw. So insha Allah nan da mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu gobe. Yauwa, so na gode, sai anjima.